To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau kamar yadda kuke gani na gani ga Sabiu Bibi, ga Sa'idu ɗan Yamuri, ga kuma Sanata Tawa, wanda a baya kun ga yadda muka zo muka zauna aka roƙa wa wannan yaron taimako akan lalurar da take damunsa. To alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji da kuɗaɗen da mutane suka har haɗa, Allah ya sa da Sanata Tawa da Sabi'u Bibi tun daga wani lokaci suka yi ta fama zuwa asibiti. To cikin hukuncin Ubangiji Allah ya taimaka, yanzu haka an yi masa allurai, an ƙara masa ruwa da tasa-tasai da duk abin da aka yi. Allah Ubangiji ya yarda, ga dai ɗan Yamuri yanzu ya fara samuwa. To sakamakon haka akwai wanda kuma daga baya su ma da suka ɗan ƙara turo da wani abu suka ce a bashi, kamar akwai Tijjani Ali wanda ya ce a bashi ₦1,000, sai Aliyu Usman ya ce a bashi 1,000, sai Salisu Bagudo mazaunin Lagos wanda ya ce a bashi 1,000 tun kwanaki, sai Jabir Idris wanda shine ya bada ₦5,000 shi ma wanda ya ce a bashi. To yanzu kamar yadda kuka ga wayannan takardu a hannunmu, wanda dukkanin na tasa-tasai ne da magunguna kamar yadda kuke kallo. Sanata riƙe ga wasu nan ma duk nan na tasa-tasai ne wanda muka ce bari mu nuna bayan Allah su gani, da katittika wanda duk aka yanka, gashi nan dai. To yanzu dai alhamdulillah, a gurguje za mu ce a Sa'idu dai cikin hukuncin Ubangiji yanzu haka an ɗora shi akan magani kuma yana jin daɗin jikinsa. Gashi nan cikin wannan duk rasitai ne wanda aka babba da kuɗaɗe wanda mutane suka bayar, ga kuma na magunguna dai duka gasu nan dai. Yanzu an siyo wasu, ba a siyo wasu ba.
Muna neman tallafi.
To cikin hukuncin Ubangiji Allah ya fara bashi lafiya, kuma yanzu wanda bayan Allah yanda dai kuke tafiye da kuke tare da mu a koda yaushe, wannan yaro Allah ya fara yadda fara samun sauƙi. Saboda haka wanda Ubangiji ya sa yake da iko ya ƙara taimakawa, insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani wannan account ɗin da ake turowa 081 45 39 6333 shine layin waya na. Yau idan ka kira ni shine OP, kuma Allah ya so yadda za ku gani duk wanda yake da sha'awa idan ya sa a cikin receipt ɗin da Allah in ya abin nan ya rubuta mana taimakon Sa'idu a narration ɗin. In kuma baka yi wannan ƙoƙarin ba, idan ka sa ko a waya ne da Allah ka kira mu ga lamba nan ka ce ga Musbahu, ga kuɗi kaza nan na sa na Sa'idu ne. In Allah ya so yadda, kamar yadda kuka sani, sako zai iso kuma a ci gaba da nema masa lafiya. Sabi Bibi, me zaka ce wa bayan Allah nan da kuma wanda suke kallon mu a wannan lokaci?
To ni dai ba abin da zan ce musu, godiya za mu yi. Duk mutanen da suka ba da gudunmawa na Allah saka masa alkhairi. Allah sa mutum ya ɗauka a ranar gobe kiyama. Wannan bawan Allah muna ta ƙoƙari muka kai shi asibiti. To har yanzu mun ga likita, likita kuma ya sa za a sake koma gurin shi. Kuma ya ba da dama ya ce a sai magunguna, an sayo an su rashin kuɗi ne sa ba a sayo wasu ba. Kuma Allah ya sa ya fara samun sauƙi, tun da gaskiya ranar da muka je da shi asibiti sai da ƙara mai ruwa leda 6. Ranar ya sha ruwa leda 6 kuma aka ɗora shi akan magani. Muna gode wa mutane, duk wanda ya ba da gudunmawa Allah saka da alheri, Allah bar zumunci. Yawa mun gode, Allah saka.
Sanata, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce wa al'umma Annabi, mun gode, mun gode wannan taimakon da kuka yi. Allah ya kai linzani, Allah Ubangiji kuma ya sa ya zama to rabon gidan aljanna. Shi dama taimako baya kaɗan baya yawa. Ko ₦10 Allah ya sare maka kai wa wannan bawan Allah matsayinsa na maraya, Allah kaɗai ya san iya shi ladan da zai miƙa maka. Sabida haka muna godiya, matsayinsa na maraya, ba uwa ba uba, daga shi sai yan uwansa, kuma yan uwansa ba su da ƙarfin da za su yi mai. Iya wanda kuka yi mamu, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara wadata ku. Yanzu an samu an siya mai wasu magungunan, to da ɗan saura magungunan shi ne muka ce to mu kuma fitowa al'umma Annabi ku ƙara tallafa mana. Dan Allah magungunan da ya ɗan rage za a sai dai, to su ma ba laifi, ko nawa da Allah ya sare wa bawa. In Allah yadda yadda kuke kula da Sa'idu kuma Allah ya kula da ku haka. Mun gode.
To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan gidan TV na M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano.
Insha Allah rabbi kuna biye da mu a kodayaushe. Fatan alkhairi ga dukkanin yan uwa musulmi na duniya gabaki ɗaya. Insha Allah rabbi mun gode.